Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Me kuke tsammanin gani a shirin Labari Na kashi na 6? Yadda Aminu Jeta ne ya auren bazata. A jiya Juma'a shirin Labari Na na kamfanin Saira Movies ya bar 'yan kallo da baki buɗe cike da al'ajabi, wanda kuma ba gama shan mamaki ba aka sagale 'yan kallo a wani bigire da dole sati mai zuwa a tseren zama gaban talabijin don ganin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Iya ƙarshen talauci an nuna Al'amin yana fama da rayuwa yana kuma karɓar kebura, wanda wata karanta ma an aka yi wasu kan ce dan dai a fim ne, amma abu ne da ba zai yiwu ba, musamman yadda da kansa yake ƙara bayyana talaucinsa a harkar auren, wanda tunan wasu suke ganin da walakin. Tsaban nuna talauci, amaryar ma wai tsoho fanka aka sai mata ta 1.5 aka naɗa mata kwayal. Duk ma ba wannan ba, a tasi aka zo ɗaukar amarya da danginta. Aka je kuma gidan da za a saka ta ma, mai gidan ba a cika masa kuɗi ba, ya hana amaryar shiga. Duk da kasancewar gidan na yaku bayi, sai amarya ce ta aika mahaifiyarta ta aiko da kuɗin da za a cika. Kada in cika ku da surutu, na san da daman ku sun kalla, wasu kuma za su kalla nan gaba. Amma abin da ya ɗore wa kowa kai shine, bayan an yi wa Al'amin ta yanzu surutun kuɗi har naira miliyan 10 ya ƙi amsa. Sai ganin manyan motoci na alfarma aka yi sun zo, sun ɗauki amaryar, a ce wasu an yi kuskure ba nan ya kamata aka yi ta ba. Sun kai ta wani dan ƙariran gida. Wanda kuma Al'amin ɗin ya kira ta a waya ya bayyana mata ta bisa duk inda suka kai ta nan ne gidan mijinta. Maryam da Jamila da sauran ƙawayen amarya ba su gama shan mamaki ba, sai ganin Faru suka yi da ke taɓin Maryam da ta so shi. Ya fito daga gidan, gami da ce mata ta ƙara su cikin aminci, nan ne gidan mijinta. Tambayoyin da kowa ke yi bayan ƙarewar shirin shine, shin wai Al'amin dama mai kuɗi ne ba saje yake yi tun farko? Faruk da Alhaji Lawan yaransa ne, shi ya turo su jarraba imanin 'yan matan? Yayin da wasu suka tafi akan cewa a'a a'a, Al'amin ya karɓi tayin miliyan 10 ne ya sai da soyayyar Maryam ga Faruk, shi ya saka aka kai ta gidan Faruk ba gidan Al'amin ba. Wayannan ra'ayoyi su suka fi ƙarfi inda ke ta muhawara a shafukan sada zumunta. Ku a ganin ku wani ra'ayi ne ya fi zama daidai kuma za mu sa ran gani a kashi na gaba? A nan kuma wani tsohon mawaƙin kuma ma'abocin TikTok Aminu J Town ne ya yi aure na bazata, wanda a cewar sa ma sai a ƙurataccen lokaci ya san da batun auren, wanda ma ya ce shi fa auren dole ne ma aka yi masa.
To assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Ina gayyatar maza da mata zuwa wajen ɗaurin aure na gobe a nan garin Jos a kwanar Shagarin an yi sallar Juma'a. Su kuma 'yan mata na TikTok, da Allah ku yi haƙuri, wannan auren da za a yi auren dole ni ma aka mun. So duk wadda Allah ya da rabanta kuma insha Allahu za mu zo mu sasanto zuwa gaba. Amma wannan aure dai auren dole ne, ni ma ba ina so ba ne. Shekaran jiya ma na san zan yi auren. So a yi haƙuri don Allah.
Sai dai daga bisani Aminu ya janye maganarsa inda ya bayyana wannan batun ma da ya buguwa yayi shi na son amaryarsa da girma aka yadda aka bashi aurenta. Da fatan Allah da ya albarkaci auren. Amin.
Aminu, jiya ka yi bidiyo ka ce wai ka yi auren dole da maka. Me gaskiyan magana?
Wallahi buguwa ne.
Buguwa kai?
Billahi lazi wasu ne suka ban wata coke na sha, ni ban ma san na yi bidiyon bai daga baya.
Subhanallah. To jama'a, auren nan fa na soyayya ne.
Wallahi da kyar ma aka ban yarinya saboda kimata da darajarta. Ni ba auren dole za a mun ba.
To Allah mun gode maka.
Amin. Allah ya saka da alheri. Sai dai na haƙuri.
Allah ba da zaman Eh?
A ba sauran 'yan mata na haƙuri.
To shikenan, suna ta kiran mu wallahi suna tambaya, da zama wata ta kira ni.
Ta ce me?
Wallahi wai da gaske ne? Ni zaginta na yi.
A Aure zan yi, Allah ba sa haƙuri.
Ce ta ɗau mataki.
Aure kai dai.
Aure zan yi.
Aure kai dai.
Muje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da wannan lokaci, suna na Aminu Jeta. Yau ne ranar farin ciki, yau Juma'a. Yau ne ranar da za a mun aure. So da wanda ya samu dama ya zo gayyata da wanda ma na gayyace shi bai zo ba, din na yafe masa. Kuma duk wacce na san wata budurwa ta ce ita na taba cewa zan aure ta, dan adam ajizi. So Allah ne bai nufa ba. Kuma ni ban da niyan yin mata biyu, daga ɗayan nan Allah da ba ƙari. So ina so a ci gaba da mana addu'a kuma Allah ya kawo ciki da goyo da zuri'a mai albarka.
Yara 12.
Ko 100 ne ina so in dai yan albarka. Allah raba da yara irin sarkin mata.
Sarkin mata
maza masiyata ne. Wai ba ka ganin bidiyon sarkin mata? Ba wannan. Yawa ta budu? Eh?
Barayin mutane su ƴan bura uwan yaran nan duk sai kun ci uwar ku kai, musamman kai ne zamani. Zo ka mana nan.
Jabir, ka danne musu.
Bari mu tashi tsakiya, bari mu tashi tsakiya. An fara? To, mata, mata, ga dai Aminu J Town ya yi wuf da guda ɗaya. Duk wanda ta zo comment section ta mai addu'an alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya daga duniya har aljanna. Ita ma muna mata addu'a, ya Ubangiji, ya Ubangiji, Allah ya ba ta miji mai hankali kaman Aminu J Town wanda ya san darajar mata. Ya Ubangiji, Allah ya bawa duk wanda ta ga bidiyon nan namiji mai mutunci, mai mutunci wanda za ta zauna ita ɗaya, ita ɗaya a gidan mijinta, daga ita sai 'ya'yanta har aljanna. Malam Aminu, kama mata addu'a mana.
Ina da magana.
Mata, wannan da yana da mata, to ya Ubangiji Allah ya daɗa muku zaman lafiya, Allah ya daɗa muku zaman lafiya, Allah ya sa ta juya ka ba boka ba malam, in ta ce zauna a nan ka zauna, duk abin da ta ce, saboda yana mata mutunci mana. Wannan kuma kun gan shi da kakke ne kwata-kwata, account ɗin shi bai wuce miliyan 5 ba. Idan akwai wanda za ta yi maneji ta rungumi kaddara da talaucin shi da miliyan 5, to bismillah, ga shi nan.
Duk wanda
Ga sauran ma dukka ga
Wanda ya taɓa yaudara, sarkin mata. Duk wanda ya taɓa yaudara, duk wanda ya taɓa yaudara, duk wanda ya taɓa yaudara, ya Ubangiji Allah, ya Ubangiji Allah, ka shirya shi.
Amin.
Allah, ni na ce ina son yarinyar nan aka aura mu. Ni babu wani wanda zai mun auren dole. Asali ma kawai dai na yi kwana ne saboda wasu 'yan matsaltsalu kawai.
To Da mun ka isa, ka isa mace, kai ka san darajar mace
To dama
kai.
kuwa?
To matan da na yau Lazi ba su da adadi.
Ka isa, ka isa dama. Ka isa.
Sarkin mata ga
Yau Allah ya yafe mun, Kuma na kira shi.
Amma dai ka tuba.
Ya Ubangiji, to Allah ba ku zaman lafiya, Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya baka ƴaƴa mata guda 12.
Amin dan Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarkin mata, ya'ya mata ya albarka ne.
Eh.
Manzo Allah ya ce duk mutumin da kaga Allah ya bashi ƴaƴa mata uku, to ya samu kyakkyawar rayuwa a zamantakewar aure. In ya ba su tarbiyya, ya aurar da su, suka zauna gidan mijinsu lafiya.
Wasa kuma ba da kuke zagi.
Gaskiya mata, mata, musulunci ya daraja ku, addini ya daraja ku, maza, maza masu mutunci masu daraja.
Wai yau za a yafa duk barnan da na yi dukka.
Tas.
Wallahi an yabe. Amma kun san abin da ya faru kuwa? Dukka za a. Sarkin mata, tsaya. Sarkin mata.
Sai ka faɗa mun wahalan da ka sha tukunna.
Na rantse da Allah, ni na ce ina son yarinyar nan aka aura Ni babu wani wanda zai mun auren dole.
Ba ƙarya bane.
Asali ma kawai dai na yi kwana ne saboda wasu 'yan matsaltsalu kawai.
To da mun ka isa, ka isa mace, kai ka san darajar mace kuwa? Ka isa, ka isa dama.
Lazi ba su da adadi.
Ka isa mace, mace.
Yau Allah ya yafe mun.
Kuma na kira shi.
Ya Ubangiji, to Allah ba ku zaman lafiya, Allah ba ku zaman lafiya, Allah ya baka ƴaƴa mata guda 12.
Amin dan Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya'ya mata ya albarka ne.
Eh.
Manzo Allah ya ce duk mutumin da kaga Allah ya bashi ƴaƴa mata uku, to ya samu kyakkyawar rayuwa a zamantakewar aure. In ya ba su tarbiyya, ya aurar da su, suka zauna gidan mijinsu lafiya.
Wasa kuma ba da kuke zagi.
Gaskiya mata, mata, musulunci ya daraja ku, addini ya daraja ku, maza, maza masu mutunci masu daraja ku.
Ya ce ba zai kara na biyu. Ya ce
Ango, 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 sai ga ka. Aure ya ɗauru, komai ya zaru, ya'ya sai faru, harka ta gyaru. Amarya da angon ta gasu nan tsaf sun jeru, ba zancen daru. Sai mai zai faru, falo da kujeru, gida ta biya taru. Ga ango, ga amarya, ga ango. Ga ango, ga amarya, ga ango.
Ga gidan amarya,
Sai da safe.
Dawa. Za mu kai shi.
Kunya yake ji, kunya yake ji. Ga falon amarya, falon amarya. Ɗakin amarya, ɗakin amarya, ɗakin amarya. Askona, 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 askona.
Dole, dole ne, dole. Ɗakin amarya. Ɗakin.
Kakka riga ango.
Eh mana.
Jiki dai ango, jiki dai ango.
Ya kamata da
To. Gida Aminu J Town Boy.
Nan shi ne gidan Aminu J Town. Nan ɗakin amarya ne.
Ɗakin amarya.
Kuma ga can ɗakin nasu daga can.
To mata, mata, ga dai Aminu J Town ya yi whoop da guda ɗaya. Duk wanda ta zo comment section ta mai addu'an alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya daga duniya har aljanna. Ita ma muna mata addu'a, ya Ubangiji, ya Ubangiji Allah ya ba ta miji mai hankali kaman Aminu J Town, wanda ya san darajar mata. Ya Ubangiji Allah ya bawa duk wanda ta ga bidiyon nan namiji mai mutunci, mai mutunci wanda za ta zauna ita ɗaya, ita ɗaya a gidan mijinta, daga ita sai 'ya'yanta har aljanna. Malam Aminu,
Me kake so in ce?
Ka yi wa mata addu'a mana.
Ina da magana.
Ina da magana.
Malam Aminu J Town mai muciji. Aminu da Malama Maryam. Aure ya ɗauru. Yanzu ka zama ango. Ka zama ango. To me zaka faɗa wanda ba su yi aure ba? Kaga ni next week biki na.
Allah ba ku ta gari irin ta.
Wanda eh?
Allah ya yi ba.
Wai ni magana da aka yi, an ce wai gashin nan yana nan, dan Allah nuna mu. Yana nan, yana nan. Dan Allah Ubangiji ya sa matarka ta ce kai aski. Allah Ubangiji ya sa matarka ta ce kai aski.
Ga kyautan
To masha Allah. Ya, menene wannan din? Me wannan din? Maciji. Daman na ce muku zan kawo muku labari yau, yanzu gashi za mun zo ɗaura auren Aminu Jeta.
Auren nan ni da ƙyar ma aka ban yarinya saboda daraja da ba auren dole ba.
Ni ba auren dole Auren
Masoyinta ne na hakika. In ban aure ta ba yana mutu wallahi.
Kuma aka ce da aka ce auren dole za a yi.
Suka ce wai auren dole ne.
Ba makota ne?
Wallahi aikin magauta ne.
Zan isa musu.
Ƙyar ma aka ban yarinya saboda
Zan isa musu da labari.